Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, huɗubar mu a yau a takaicen takaitawa akan tarbiyya na yaranmu. Ana wani zamani wadda tarbiyya yake da wahala, yake da wahala. Kuma Allah ta'ala ya ƙawata wa mutane son ‘ya'ya. Alƙur'ani ya bayyana haka. Allah ta'ala ya bayani a cikin ayoyi da yawa na son ‘ya'ya. Kuma Allah bai hana a samu ‘ya'ya ba. Manzon Allah sun ya yi aure yana da ‘ya'ya. Ya kuma kwaɗaitar da al'ummarsa su yi aure, su yi ‘ya'ya. To amma akwai haƙƙi na tarbiyyar ‘ya'ya akan iyaye wanda yake da rauni a wannan zamanin. Yana da rauni. Abu na farko, ya wajaba akan uba ya ɗauki matakai gabaki ɗaya na tarbiyya wanda suna da yawa. Ba magana ce ta kan mimbari ba, illa tambihi. Suna da yawa tun daga aure, tun daga abin da za a ci, tun da abin da za a sha, abin da ake kawo gidan, duk yana cikin abin da ke tasiri ga 'ya'ya. Amma idan ka duba suratul Luqman, Allah ya yi bayani na tarbiyya, cewa kai tarbiyya ma ɗanka akan sanin Allah, haƙƙin Allah, tauhidi da nisantan shirka, wajibi ne akan uba ya tsayu akan wannan. Sa'an nan ka karantar da shi sanin darajar iyaye da masu shekaru da ‘yan uwa da sauran zuriya, wajibi ne akan ka. Da muna ƙanana, kowa na taimaka ma kowa wajen tarbiyya. Maƙwabcinka sai ya daki ɗanka, idan ka dawo ka je ka gode mashi. Amma yanzu Abuja ka taɓa wani yaron, ka taɓa wani yaron, za ka kwana kurkuku. Saboda hajiya ba ta yadda a taɓa ɗanta ba. Saboda mummunan tarbiyya. Mummunan tarbiyya. Waɗanda ma suka kawo ‘ya'yansu makarantun addini, wasu sun kawo ne kawai ba su ma san addinin ba. Ana so dai kawai yaro ya tashi cikin jin daɗi. Balle waɗanda ma gaba ɗaya makarantar arna suka kai ‘ya'yansu. Makarantun da ake da su a Abuja na waɗanda ba mu ba ya ruɓanya namu sau shida, ka je ka bincika. Amma kuma a waɗannan makarantun masu yawa wanda ya ruɓanya namu, ‘ya'yanmu ne a ciki. ‘Ya'yanmu su ne a cikin makarantunsu. Su kuma ka zaka kaf na baka ka je ka bincika, babu makarantar addini ɗaya tal da za ka samu nasu ɗansu a ciki, babu shi. Ko kyauta kace zo ba zai zo ba. Saboda sun san me suke yi. Amma mu yawancin manya masu matsayi, masu ji da kansu, masu kuɗi, masu da wani da wani, su ke kai wa'annan yaran wa arna. Yaro ya tashi shi ba arne ba, shi ba musulmi ba. Wai kana zaton wannan yaron zai ma addu'a idan ka mutu? Yana gidan giya ai, yana gidan zina. Yana can da ƴan uwansa wanda suke karatu. Shi yasa waɗansu azabansu zai ta ƙaruwa suna kabari, maimakon ya tsaya a daidai azaban, a'a, zai ta ƙaruwa ne saboda ɓarnar ƴaƴansu. Dan aikin ƴaƴanka aikinka ne, musamman ka yi sakaci. Tarbiyyar yara kan sanin Allah da girmama na gaba, da sallah, da umarni da kyakkyawa, da hani da mummuna, da haƙuri da rayuwa, duk akan kai kamata ka gaya wannan yaron. Abin da yasa muke ta magana akan makaranti, tarbiyya a wannan zamanin bai cika sai da makaranta. Duk wani wanda ka sani, 90 cikin 100 'yan Najeriya gabaki ɗaya suna samun tarbiyya a makaranti ne, ba wanda ke karatu a gida. Amma sai ga mutum wuri na gugan wuri, wasu har kuɗin waje suke biya a makarantun ƴaƴansu na arna, ba kuɗin Najeriya ba. Sai a girmama su, a ƙarfafa su, a ba su, sai su yi kwalliya wa makarantar da kuɗin wa, da kuɗin shi kuma wannan da ya zo sai ce, "No, no, it's not standard." Wawa, it's not standard. Why is it standard maka shi bayan ka kai dukiyar ka je ka ba mu arna? Akwai ƙalubale a gaban mu. Wannan rigiman da ake ciki a yanzu, Idan yaranmu suka ci gaba da samun tarbiyya na arna, abun sai ya ninkan balinki idan nan da shekara 50. Saboda sun soma, su ma yaran sun zama Yahudu. Kuma karatun nan yana tasiri. Kuma ka sani cewa wannan zamanin saboda hatsarinsa, kafafen labarai ba sa taimakawa tarbiyya. Kafin ka gyara ɗaya, da ba dan yanzu Allah ya taimake mu a Najeriya ana da kafafen wato ainihin watsa da'awa irin su Sunna, irin su Almanar, irin su ga sunan da yawa sun farfado. Amma asalin gwamnati da sauran masu kafafen labarai na neman kuɗi gabaki ɗaya barna ake nunawa da sharholiya. Sa'annan ita kanta bi'an ba bi'a ce ta addini ba, bi'a ce ta kai abin da garama. To shi yasa mu ya tara. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku tsare kawunan da iyalanku daga wuta wadda a wannan wutan akwai mala'iku kirɓa kirɓa manya manya, ba sa saba ma Allah, duk abin da ya ce su yi shi suke aikatawa. Duk abin da aka ce a yi da mutum a wutan nan shi za a ci. Saboda ka ai hattara. Wayannan abin da Allah ta'ala ba mu na arziki to yana iya komawa wato ainihin azaba. Bisa Allah ta'ala ce da dukiya da ƴaƴanku fitina ne gare ku. Fitina ne idan mutum bai tarbiya ba to fitina ne. Sai ka gummaci aka bari da baka haihu ba, ko ba za ka dawo duniya ba, ko ba za ka yi gyarawa ba. An fa kai fa yanzu fa dukiya idan mai kuɗi ya bari, wanda muka gani ne ba wani ƙarya ba. La ya ce wa uwarsa, ai baki kawo dukiya gidan ubana ba lokacin da ya aure ki, saboda dukiyar ubansa da ya bari, wannan ita ma tana da gado a ciki, amma yana ga uwarsa, ba kishiyar uwarsa ba, uwarsa. Musulmi kuma dan arewa, kar ka ma ce dan kudu cewa ta bai fahimci addini ba, a dan arewa. Idan ka bibiyi tarihin karatunsa sai ka ga cewa bai Yahuda bai Yahuda ya tashi. Ni na tsaya akan dukiyar na gani biliyoyin dukiya ne. Aka ce ɗaya ma kenan. Ai hattara da tarbiyya. Kar ka je ka tsoma kanka cikin bala'i saboda arzikin da Allah ya maka. Wayannan makarantun da aka buɗe musamman wanda muke gani Abuja suna ba da duk abin da kake buƙata na boko. Ƙarya kake ka ce babu. Duk abin da kake buƙata, kuma duk abin da ake samu na boko duk yaran suna samu. Idan ka dubi kuɗin bai kai na arna ba. Ga kula, ga tausayawa, ga naka ne al'amarin dama. Allah ya sauwaƙe.